Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Kantakile kashi na 21. Tun ƙarfe 6 da suka isa gida tana zuwa ta ɗora abinci sannan ta yi sallar isha'i. Dining table ta ɗora musu sannan ta saka atamfarta da ta sha stone ko ina ya zauna a jikinta. Sannu da ƙoƙari Baby Aisha ya faɗa. Mene yake min sannu? Ɗawainiya da kike ta yi da ni mana. Murmushi ta ce a yaƙi ne gare ni da na kula da mijina. Amma na ji daɗin maganar nan. Gyara zama ta ce yaushe kishiyar za ta ƙara so ne. Ya ce so kike yi ta zo? Yana dariya yana faɗar haka. Kawai ta ce. Bari na je na yi wanka bacci ya fara kama ni. Yau da wuri haka to sai da safe. Ita ma wanka ta yi sannan ta saka wasu fitinannun kayan bacci ta kwanta. Haruna da ke faman zagaye a ɗakinsa da ƙarshe kawai ya shige ɗakin Kande. A hankali ya shiga bargon ya rungumo ta. Buɗe idonta ta ce kai da ka ce bacci za ka yi? Ya ce ta yaya zan iya bacci bayan farin ciki na tana nesa da ni. Kawai ta iya cewa. To tashi mu yi sallah. Suna idarwa ya ɗora hannu ya yi mata addu'a. Miƙewa ta yi sannan ta je ta kwanta bakinta cike da addu'a. Bayan ya gama abin da yake yi ya rungume ta sannan ya sumbace ta a lokacin ta fara kuka mai sauti tana ƙoƙarin ture shi domin ta fuskanci me yake nufi. A wannan daren da yin taƙaice muku sai da ya mai ta cikakkiyar mace yadda ta wahala hakan ya sa muryarta ta disa shi kukan da take yi ma baya fita kwata-kwata ma. Haruna da ya shiga wata duniyar shi kam dai bai bar ta sai kusan asuba ya ƙyale ta. Idanuwanta suka yi jajir da ƙyar ta buɗe, rungume ta Haruna ya yi sannan ya sumbace ta a goshinsa ya sa mata albarka banda bakin godiya. Direct toilet ya kai ta sannan ya wuce nashi toilet ɗin ya wanka ya wuce masallaci. Lokacin da ya dawo tana kan dadduma bacci ya kwashe ta tsugunawa ya ɗauke ta ya kai ta wani ɗakin ya kunna mata AC sannan ya sumbaci goshinta ya wuce kicin. Cike da addu'ar Allah ya bar shi tare da matarsa ya kuma saka mata sansa da ƙaunarsa haka ya bar ta. Lokacin da ya sai ƙarfe 9 sannan Kande ta farka cikin murmushi tare da godewa Allah da ya bar ta tare da addu'a. Shi kam ya haɗa tea sannan ya ɗauki kof ya kai kan dining table wanka ya je sannan ya saka wasu kaya. Ita kan bargon jikinta take ƙoƙarin yayewa sai kuma ta ji wata muguwar gajiya. Hawaye ne zubo mata sannan ta miƙe a hankali ta wuce zuwa toilet. Ruwa ta haɗa sannan ta yi wanka ta yi brush. Tana fitowa ta saka brown ɗin gown wacce duk ta bi lafiyar jikinta. Wata ƙaramar hula ta saka sannan ta samu humra ta saka. Addu'a take yi a ranta cewa Allah ya sa ya fita domin kunyar haɗuwa da shi take. Cikin sakin fuska ta ƙarasa falon babu wanda ta tarar hakan ya sa ta zauna a ƙasan kafet ɗinta. Ƙamshin turarenta ne ya tabbatar masa da cewa ta tashi kuma tana falo a zaune sallama yi mata. Cikin kunya da sunkuyar da kanta ta amsa gurin ya samu ya zauna kusa da ita. Kanta a sunkuye ta ce ina kwana yaya. Ɗago fuskar ta yayi yana murmushi ya ce ni fa mijinki ne me yasa kike kunyata kuma ni ya kamata na gaishe ki ba ke ba. Sauri tai ta kalle shi lokaci ɗaya ta ji ba za ta iya sauke idanuwanta daga fuskarsa ba. Ba ƙaramin kyau ne da Haruna ba, babu ma ba illa sajen da ya kwanta a fuskarsa. Ji ta yi kamar ta rungume mijin nata can kuma ya katse ta da cewa ina fatan baccin ya ishe ki dai.
Kasa ba shi amsa ta yi yadda yake yi mata kwarjini. Hannunta ya ɗauka ya ɗora a kan kafaɗarsa sannan ya ce, shirin da kike yi shi yake tabbatar min da cewa kina fushi da ni. Ba ta ce fushi kuma ni fa gaskiya, sai kuma ta shiru. A hankali ya kai wa bakin nata kiss ya ce ke fa ne? Wani irin kallo ta yi masa sai da jikinsa ya wani iri. Ya kamata na ɗora mana breakfast 11 tara fa yanzu. Murmushi ya yi ya miƙe sannan ya haɗo tea da bread da kuma ƙwai ya zo ya ajiye a gabanta. Cikin mamaki ta ce wane ne ya kawo mana? Ya ce ni na kawo miki, bari ki ga na ga ba kya son ci. A hankali ya fara bata a baki sai yau ta tabbatar babu kamar soyayya. Yaya na ƙoshi fa. Haba baby Aisha, ba fa ki ci da yawa ba. Kada ne amai, I'm okay. Ya ce ta ce to ya kamata ka shirya ka tafi ofis. Wayansa ya ɗauko ya ce hello sir, ina kwana? Ya ce lafiya Arun. Ina so na ɗauki hutun kwana 3 ne. Ya ce okay, babu matsala za ka iya. Ya ce thank you sir. Hannunta ta kai za ta fusge wayar tana cewa gaskiya ni ban ji daɗi. Ɗan yatsansa ya sa leɓenta ya ce kina nufin ba kya son zamana a gida? Ta ce ba haka nake nufi ba, na ga aikinka yana da muhimmanci shi yasa. Ya ce amma kin fi aikin muhimmanci, don haka hakan zan yi. Ke ce rayuwata, in ba ke ba zan iya aikin ba. Murmushi ta yi. A can Jigawa kuwa, o Abdul ka ƙi kai ni na ga 'yar tawa ko? Mami kenan. Ban samu time ba, kin san yanzu Nasiba ta kusa haihuwa ga su Minal suna makaranta shi yasa ba. Kai dai ka faɗi gaskiya, yau matar taka ta fara haihuwa, in ba za ka kai ni ba ne kawai sai na tafi da kaina. Ya ce a'a mami na ba za a yaka ba, amma fa ta yi aure. Ya ce aure fa ka ce, kusan shekara ɗaya ma fa kenan, so kin ga kuwa ba dama. Abdul kenan, har yanzu son Humaira bai barka ba. Shirya mu tafi don mu dawo da wuri. A'a kada ka azal. Ya ce ta ce a'a kada ka azalzale ni Abdul, sai na gama aiki na ka je ofis ɗinka da sai mu je. Shi dai duk ba a san ransa ba ya tafi. Mami kuwa kankana da kwakwa ta ɗauko ta markaɗa su sannan ta juye cikin roba, sannan ta markaɗa zogale tare da kantu ta juye zuma a ciki shi ma ta saka a roba. Abarba ta markaɗa da kukumba ta saka, zuma shi ma ta saka a roba. A nan ta duba ba ta da aya da dabino da cikui da kanumfari da mazar ƙwaila. A take a lokacin ta bayar aka siyo mata ta daka su, sannan ta zuba kantu da dakakken zogale a ciki ta zuba a cikin wasu robobi. Sai kusan ƙarfe 2 Abdul ya zo tare da ganin mami a shirye. Hanya suka ɗauka ba su isa ba sai kusan ƙarfe 4. Mami wannan ledojin kuma fa, kai dai babu ruwanka, shigo min da su ciki. Sadiqa ce ta rungume momi, ai na zata tsokana ta kike yi dan na san ba zuwa zaki yi ba. Nan ta yi dariya ta ce ai yanzu na zo mu je mu yi sallah tukunna. Bayan Abdul ya dawo daga masallaci ya shigo gidan, ina yini ya Abdul? Ya ce ya sa ta ce ya sa anti sai ba. Suna nan lafiya, ki daina zumuɗi wajen yarta ta zo ai. Wai Aisha kuke nufi? Mami ta ce eh, kin san gidan nata ne? Ta ce eh yaya Abdul, kusa da gidan yaya Badaru fa, wannan ƙerarren gidan. Ya ce a'a ba, ai na san gidan mami, tashi mu je kawai dare yana yi. Suna isa gate ɗin mai gadi ya ce su shiga fakin ɗin motarsa Abdul yayi, sannan suka ga hanyar shiga gidan. Kande da ke falon a zaune tana kallo sallama ta ji kamar ta mami. Tashi ta yi a guje ta rungume ta tana mami ta sai yau, sannan ta saka hawaye ta ce I miss you mami. Ita ma mami hawaye ne ya kusa wanke mata fuska sai cewa ta yi mi to ‘yata kin ga yadda kika yi kyau kuwa, duba lace ɗin riga da siket ɗin nan yadda ya miki kyau. Goge hawayenta ta yi ta ce ina yayana? Cikin ƙarfin hali Abdul ya ce ga ni nan. Haba abban Minal ya kai shiru, ai na ga ta mami kike yi ne. Ka ji ja'iri, to kada ta yi ta ni, to bari na je mota ina jiran ki. Masha Allah Humaira, har a yi bikin ki baki sanar da ni ba.
Ta ce ki haƙuri mami na, wallahi akasi aka samu, amma wallahi na yi niyyar na kai miki da kaina. Humaira, kin san komai sai Allah ya yi za a yi shi, dubi yadda kika zama 'yar lukuta. Nan ta yi dariya. Dama da ƙiba ta mami ya aiki? Ta ce alhamdulillah, ina mijin naki ne? Na zata ma kun haɗa hanya don yanzu ya tafi gidan abokinsa. To a gaida min shi a kuma dinga haƙuri kin ji? To mami, tashi ki zagaye gidan. To mu je gida da ya Allah ya ƙara buɗe. Bayan sun gama zuba mata abinci da lemo da snacks ɗin ta, mami tana ta tsokanar ta sai mun zo suna. Wai wannan ledar menene a ciki? Ta ce yawa magunguna ne na gyara kin. Mami, ai sun yawa waɗannan. Ta ce ke ai ba sa yawa, shine ‘yancin ki wajen mai gidanki. Murmushi Kande ta yi tare da sunkuyar da fuskar ta, ta ce kai mami, Humaira kenan, ke da yake dinga amfani da su. Ta ce to na gode, Allah ya bar zumunci, bari na kai ɗaki, sauran ta saka a firij. Tana shiga ɗakin ta rasa me za ta ba wa mami, ai kuwa ta tuna da wata shaddar ta ta haɗa da takalmi da turarruka ta fito. To Humaira, ni zan tafi. Ta ce ba mami, ba kwana zaki ba? Ta ce a ta sai kin haihu zan zo na kwana. Haruna da ke waya a bakin gate yadda ya ga Kande ta fito tana murmushi ya ɓata masa rai. Yayana, wai me aka yi maka ne kake faman ɓata rai? Cikin turo baki ta ce ko fa abinci baka ci ba. Bai haɗa ido da ita ba ya ce ai azumi nake yi, da an so in ci ai bayan da na tafi da shi. Ta ce la sorry abban Minal, bari na zubo maka. Ke ƙyale shi ya je filinsa, cewar mami. Haba mami, ni fa ya wuce haka a wajena. Ɗagowa ya kalle ta, Haruna kuma ya ƙaraso yana jifan Kande da wasu mugayen harara. Gaisa suka yi da su mami sannan ya shiga ciki. Sallama suka yi sannan suka tafi. Haruna da ke zaune ya ɓata fuska idonsa ya yi ja. Zama ta ta ce sannu da zuwa. Ya ce so nawa zan gaya miki akan fita da hijabi? Abdul ba tsohon saurayinki ba ne, shi ne kika fita babu mayafi har kuna hira? To daga yau kada ki ƙara fita babu mayafi. Allah ya baka haƙuri mijina, mantawa na yi amma ba zan ƙara ba. Kallonta ya cike da ƙauna sannan ya ce na san halinki matata. Ka tashi ka ci abinci diya ban so. Rungume ta ya ce I love you my wife. A can Abuja kuwa, Ummi yanzu za mu tafi fa. Abi ne ya fito, har yanzu ba ku gama rabon katin ba ne? Abi mun gama, yanzu za mu wuce gidan daɗi ne. Hanif da Munif ne suka ce ya kamata mu je saboda tun da muka zo ba mu ga ɗan uwa ba. Abi ya ce ya kamata dai ku je ku gaishe su don kusan shekaru 5 kenan rabonku da Najeriya. Munif ne ya ce ai yanzu dai mun gama sai kun gaji da ganinmu. Maryam ta ce kirawo Sista Fadila, ina tunanin ta shirya. Ummi ce ta ce kuna nufin ni kaɗai za ku bari kenan? Fadila ta ce gaskiya ki kwantar da hankalinki mamsi, kin san fa ina son ganin amaryar ɗan uwana. Sadiqa ce ta ce ki dai bari da wata yarinya zai kwaso mana wai ke dai bari da wata yarinya zai kwaso mana wai ita Kande. Nan suka yi dariya suka ce ba ku da ‘yan fa, mu tafi. Hanif ka tuƙa su kuma ka bi a hankali. Tunda suka ɗauki hanya ba su isa ba sai wajen isha, daɗi ne ke faman murna yana yi musu sannu da zuwa. Fadila, Munif, Hanif yaushe kuka dawo? Ta ce kusan wata ɗaya daɗi. Ga biki kuma ya zo, lallai da na gan ku a waje. Ai ba da na gan ku a waje ba zan gane ku ba. Momi ce ta kalli yadda Munif ya da Balarabe. Kai momi, ɗan Fulanin kike cewa. Ɗan Fulani kike cewa fa. Mama Farida ce ta ce ai ya fi ɗan Fulani sai dai Balaraba. Abinci suka ci sannan Maryam ta ce Momi, muna fata yaya Aliyu zai bar Firdausu zuwa bikin namu. Ta ce eh, zai bar ta, sai dai ma Kande bana tunanin Haruna ya bar ta. Taɓa baki suka yi suka ci gaba da hira. Dadi ne ya ce ga direba ya zo, sai ku tashi ku tafi. Sai ku fara zuwa gidan Hamza. To suka ce, sannan suka fita. Fadila na zaune tana shan inibi sai sallama ta ji. Cikin isa ta amsa, sannan ta ce a ku ce ‘yan Dubai ne a gidan namu. Farida ta ce tun da ku kun ki zuwa ai mu sai mu zo. Hamza ne ya fito daga ɗaki ya ce a yaya Ummi. Munif ne ya ce au kai babu kai. Ai ni ɗan gidan momi ne, ko ba haka ba Hanif? Nan Maryam da Sadiqa suka dinga yi mashi hira ana dariya. Hamza ne ya ce ɗauko musu drinks mana. Hanif ne ya ce ai a ƙoshe muke ma. Yanzu ya zancen aikin naku? Ya ce ɗan uwa ai mun samu har mun fara. Sadiqa ma ta fara. Haka ya ce hakan ya yi kyau. Duk abin da kuke buƙata ku sanar da ni. Suka ce okay, bari mu je gidan Firdausi. Suna zuwa gidan Firdausi suka tarar tana ta bacci, da ƙyar ta farka, rungume su ta yi tana murmushi. Munif ne ya ce lallai kina jin daɗin ki diya. La Hanif har da ku, lallai Dubai ta karɓe ku. Fadila ta ce ke ma gashi nan aure ya karɓe ki. Kad suka bata cikin murna ta ce Allah ya sanya alheri, suka ce amin, suka yi hanyar gidan Kande. Kande da ke ɗaki ta yi niyyar yin bacci ma Haruna na rungume da ita. Hankali ta zame jikinta ta ce sallama nake ji fa. Bakinta yake ƙoƙarin kaiwa nata. Ka bari yaya please. Ki ƙyale su please. Miƙewa ta yi ta saka hijabinta tana fita ta ce sannan ku da zuwa. Su Maryam ne suka saki baki yadda suka ga ta koma. La ka ce har da su Munif da Hanif. Sassaninku ina yininku. Cikin mamaki duk suka amsa. Miƙewa ta yi ta haɗo musu lemo tare da meat pie. Ya Sabi da Ummi ya ce suna nan lafiya lau. Amma dai kwanan mun za ku yi ko? Murmushi suka yi dukansu suka ce a gidan daɗi za mu kwana. Ayya ban ji daɗi ba kwata-kwata, ni ma ya kamata ku zo ku kwanar min. Sadiqa ce ta ce ina mijin naki? Ɗakin ta shiga ta tarar da shi idanunsa a rufe, hankali ta taɓa ta ce ya buɗe idanunsa ya jawo ta ƙirjin shi. Wato baƙi sun fi ni daraja ko? Please yaya ka daina faɗin haka. Janta ya ƙara yi dab da shi sannan ya ce to mu je. Suka gaida sa da su sannan suka ba ta kati suka tafi. Fadila ta ce amma Kandan nan na da kirki. Munif ya ce tabbas. Bayan fitar su Kande ta kashe fitilu sannan suka wuce zuwa ɗakinta. Tana kwanciya Haruna ya jawo ta please kar ki hana ni yanzu, wallahi zan haukace. Tausayi ne ya lulluɓe ta yadda ta ga ya gigice a kanta sai sumbatar ta yake yi. Kukan da ta ƙara yi ne sa ya shiga rungume ta. Yau ma kusan huɗu sai kusan huɗu ya ƙyale ta. Wani irin kuka take yi masa shi kuma ya rungume ta a ƙirjinsa yana I love you baby na. Yusra ce ta ce da sassafe kin taso mu Muniba. Dariyar mugunta ta ta ce mu je gurin likita, ina tunanin ya zo. Sun shiga ciki Muniba ta ce ina son ka bani poison please. Yusra ce ta ce poison? Anya kina da hankali kuwa Muni? Kin ga Allah dan Allah kar ki sa kanki cikin matsala. Tsaki ta yi sannan ta ce zan iya fiye da haka ma akan Haruna. Ta bawa da Dakta ɗin kuɗi. Murmushi ya ce ina da poison but wanda akwai makarinsa duk wani babban likita zai iya maganinsa. Yauwa ba ni doctor. Suka fita directly suka wuce zuwa gidan Kande. Bayan sun shiga suka ajiye. Kande ce ta fito bayan ta ji shigowarsu ta ce lafiya kuka shigo min cikin gida? Yusra ta ce ki yi haƙuri akan abin da muka yi miki. Cikin murmushi ta ce babu komai ai. Miƙewa suka yi sannan suka fita zuwa motarsu. Muni ta ce ke ma Yusra aikin iya shiri, kin ga yanzu mun fitar da kanmu. Tunda suka fita Kande ta ga Maltina akan kujera, ko yaya ne ya ajiye mata ne bari ya ajiye to bari na sa masa a firji.
Lokacin da Haruna ya dawo, kiran Kande ya dinga yi, "Eh mijina, gani nan, ɗauko min drinks a fridge." "Bari yana ɗauko maka Mirinda ko kuma Maltina." Ya ce, "Ba ni Mirinda ko kuma gwara ma Maltinar." Tana kwance jikinsa yana sha ya kusa kaiwa rabi, sai tari da amai. Kande yake faman kuka tana jijjiga shi. A lokacin Mukutar ya shigo ya tarar da Haruna yana ambatan Allah. Ga wani abu kamar kumfa a bakinsa. "Kin kashe shi ko? Kin kashe shi?" Ihu ta saka ta ce, "Wallahi ni ban san duk abin da ya faru ba." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix. Big salam, kwana.